Malaman da kujera da ƙungiya ne, shine aikin su. To mu ba nan muke ba, malamin da muke karewa ba, ƙungiyar da muke karewa. Na rantsa da Allah, shirka ne a Qur'ani, in muka karanta wallahi sai mun faɗa. Ba abin da ka isa ka yi. Su ma ji da kyau kenan, wallahi sai mun faɗa, wallahi sai mun faɗa. Saboda haka in kuna so duk wannan abu ya ƙare, a mana karatu. Muna sauraron karatu, muna jin kowa, ba mu raina kowa ba. Ko malamin anguwar mu kace mu je mu same shi mana karatu akan demokradiyya, za mu je. Ba mu da zafin kai, ba sai an je da nisa. Ko malamin anguwar ku muka je ya ce to ku zo jahilai, za mu ce mun je, ba ku gane, mu ce mun yadda. Sai ce ai demokradiyyar nan ba haka ba, sai ce to mana bayani, shikenan karatu ya kare. Amma ka je kana ihu, haba, kana bata lokacin ka ne ba. Haka bata lokacin su suke. Sau haka wannan shine ya zama mutane ku zama mai a wayewan kai, ka waye kawai. In ka ji an ce khawarij, ana nufin wanda ya ma musulmi, shugaban musulmi mai tawaye. Sai mu tambaye ka, Tinubu shugaban musulmai ne ko shugaban demokradiyya? Sai ka mana bayani. Sai sa mun tawayen, ba za mu shirka ba, kuma ba ruwanmu da masu yin shirka. Wa ba da bayyana wa bainakum al-adawata wal baghdha. Wallahi kiyayya da gaba ya fara tsakaninmu da ku, na rantsi da Allah, da ku da malamanku. Wallahi shi kuma talaka da yake miskini ba shi da tunani, wai an ce wannan shugabannin barayi ne, azzalimai ne, ba ma sai gansu da malaminka suna cin abinci. To shi malamin naka me? Abokin barawo menene? A ba kakku ne ya mutane hankali mana. Sai kuma an su zo mun bari suna muku wa'azi. Kai ba dan talaka baka san me yake maka ciwo ba. Su je su zauna su ci abinci tare, ya ibo na mai ya ba su, kuma kai ma an jima zo ce maka ha ba. Gaskiya yan Najeriya gaskiya ba ma su ma aka yi ba, ina ga mutuwa aka yi. A ba an yi bacci da yawa. Ai ƙarya kake maganka da yan demokradiyya sun hassaka maka, ka zo mun bari ka ce haka mana wazi, ka ce mana me? Shi duk wanda ya je ba wanda zai karatu akan zalunci. Kaka je demokradiyya, zalunci ma ba zai yi ba. In ya rena ku ya mai da ku tumaki, sai ce wannan matsalan fa mu ci da addu'a. Allah, addu'a ya fi ƙarfin komai. Ƙarya kake munafiki, ƙarya yake yi, ba shi aka yi shi ma. Cefanen gidansa me yasa bai mata addu'a ba? Dala cefanen gidansa addu'a yake ya yake yi? Sai da ayoyin Allah yake yi, ya je ka cefane gida. Me yasa ku zauna gida kai addu'a ba? Talaka ka waye, matasa ku waye, ku zama kuna da yanci da Allah. Lokacin zama dolanci ya wuce, ya wuce. Ka waye da Allah. Malami an kawo shi ne ga maka abin da Allah ya sa ya zo da manzon Allah ya faɗa, in ba shi ba tashi ka ba shi waje da Allah, kai bata maka lokaci. Shekarun babu yawa, ka kusan zuwa kabari. Saboda haka shine kawai magana. Duk wanda ya isa ba zagi za ka yi ba. In ka haifu kawai buɗe littafi ka ce demokradiyya tauhidi ce, ka ce shugabanci, ka ce Tinubu shine me, shine khalifan musulmai. Ku daina kiran shi President Tinubu daga yau, ku kira shi me, khalifa. Sai mu san yadda gaske kuke yi. In ba ka kuna ɓata lokacin ku ne. Rabi haka shine, in Allah da za mu da karatu insha Allah. Na'am, bismillah.
نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المؤلف حفظه الله تعالى. نعم. قول الناظم رحمه الله تعالى: وهو غير مخلوق، هذا رد على الجهمية ومن قال بوجهه. وقوله كلام ملكنا، الملك هو الملك، والله جل وعلا هو الملك. قال تعالى: تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. وقال: قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. فالله جل وعلا هو مالك الملك. وأما الملوك من بني آدم فإنما ملكهم عارية يؤتيها الله من يشاء منهم، ثم ينزعها منه ويعطيها للآخر، وهو من باب التداول.
Na'am. Malam ya ci gaba da mana bayani, yake cewa qaulun nazimi, faɗin wannan mai littafi mai annazmi shine dan gidan Abu Dawud As-Sijistani Abubakar, yake cewa wa qul ghairu makhluqin, kace lallai ba halitta ba ne. Hadha raddun ala jahmiya, wannan raddi ne zuwa ga waye? Ga jahmiya. Wallahi malaman farko, malaman salaf, idan bid'a ta shigo gari, idan shirka ta shigo gari, wallahi ba shiru suke yi ba. Kowane fanni zaka ji ana yakanta ne kawai. Zaka ji masallacin can ta ɗauka, can ta ɗauka, can ta ɗauka, can ta ɗauka. Amma sai gwamnati ta sai malaman ta mai da su 'yan banza. Sai ya zama idan shirka ta zo, idan bid'a ya zo, ba sa iya magana, sai dai a bar mutane ɗaiɗaiku su magana. To kai kuma in kai magana, sai wa'yancan malamai na gwamnati sai su tuna maka jahilai, sai ce gashi can bai son zaman lafiya, dan ta'adda ne, dan tada hayaniya ne. Haka ake yi, haka suka mai da duniya. Yayin da a ce kowane masallaci a Najeriya ana cewa demokradiyya shirka ne kadai, da Allah idan na zo na faɗa zama sabon abu? Ba zai zama sabon abu ba. Kuma kaɗai ake takulin me barna. Ita barna ta zo ya zama kowane malami na yakanta, amma duk malaman suna cikin ajiwan gwamnati. To ya za a yi? Kai talaka gashi ba daɗin duniya, gashi kawo jahilan malamai. Saboda haka wannan shine. To sai suke raddi, raddi suke yi. Shi yasa an ka duba ga wannan yi littafi kaza, wannan yi baitoci kaza, dan me? Dan ai raddin wannan muguwan aqida. Yanzu ko alqur'aniyin da suka zo, da Allah yaushe wani na masallacin ai magana can ana yi, kuma suna kusa da mutane. To yau in aka ji na ce qur'aniyin kaza, za a ce gaci na neman faɗa. Da Allah ka ji jahilai. Shi yasa Qur'aniyun ya kamata kowane masallaci a nan garin, in dai masallaci ne na Ahlus sunna da gaske ba na ƙungiya ba, ya kamata ka daga musu kafa. Mu mun ce a nemo mana su mu zauna da su mana. An ce suna kusa, ba a tsoron kowa, duk wanda ya zo barna ana mai taka masa birki, ba da bindiga ba, da me? Da hujja ake yi. Ya zo ya zauna, ku kira mana yan Qur'aniyun, mala Awal ka nemo su, ko kuma mu je, ba abin da zai faru. Za mu je mu ce salamu alaikum, su ce wa alaikum salam, ce mun ji kuna batar da mutane kai tsaye. To sai wani kwana kwana ne, in ka je sayan abu kana mishi layi layi ne. Mun ji kuna batar da mutanen anguwa, kuna cewa babu hadisi, haka ne haka ne, to me dalilin ku? A zauna a magana na fahimta, ba na ƙure ba, ba na cin mutunci ba. Zauna, dalilin mu kaza kaza kaza, sai mu ce a ga wannan kaza kaza kaza, shikenan masu sauraro sai su mai fahimta a tashi, shikenan. To amma shi duk wanda ba shi gaskiya kullum yake yi? Sai ta da hayaniya. Wallahi a baya yan ɗariku ne, yan bidi'a ne suke zuwa wajen gwamnati, amma sai da lallacewa waye malaman izala suke zuwa wajen gwamnati suke kai karan wani. Ka duba ga tsinanci da Allah. Da ɗan ɗarika ne in ka bige shi, ka bige shi ba aya ba hadisi, sai ya gudu wajen waye? Hukuma. Yau ɗan izala ne yake zuwa wajen hukuma. Haba ɗan izala, hujjanka ya ƙare ne? Karatun naka ya ƙare ne? Shi zan ce ma 'yan anguwan nan su buɗe su kakkaɓa littafin su. Ami karatu, in gaje kana zagi kana ɓata lokacin ka ne. Ga masallacin mu nan, ga gidan mu, ka zo ka same mu. A zo a zo na ajuwa yake kan gaskiya. Amma gaje kana zage zage kana gulma kana ɓata lokacin ka ne. Sai ya ce wa man qala bi qawlihim, da duk wanda yake da ra'ayi ko magana irin na wa'annan ba a ɗaga musu kafa. Zuwa ake ai karatu a baje hujjoji kawai. Qala kato su zo a zauna, duk wani batacce a zo a zauna, haka ake. Mu ma an kana ganin mu batattu ne, zo ka same mu. Ka ce malam baka fahimta demokradiyyar ba, ya addini ce ita manzon Allah yi. Ba shi kenan ba? Kaga ko za ka rikici. Wa qawluhu kalamu malikina. Ka ce lalle lalle maganan Ubangiji ba halitta ba ne. Kun fahimta? Su jahamiya suna cewa wai Allah bai magana, wai ya halicci maganan shi ne. Wannan ƙarya ne. Allah yana magana da harafi da sauti. In aka ce magana babu sauti ya isa magana? Bai zama magana. In aka ce magana babu harafi ya kai magana? Bai kai magana ba. To su jami'a abin da suke yi kenan. Ai ya ce almaliku huwa almaliku huwa almalik, shine Allah maɗaukaki, shine Allah sarki kenan, mabuwai, mamallakin komai da kowa. Shi yake da mulki na gaskiya. Duk wata mulki wallahi ba ta gaskiya ba, sai mulkin waye? Sai mulkin Allah. Wallahu jalla wa ala huwal malik. Allah shine maɗaukaki, shine mai sarki na gaskiya. To ni shi nake tsoro ba wa'annan jabin ba.
Ba malam, aka ma rena mun hankali. Wai yanzu ina tsoron wa'annan da yake da shekara 4 ko tenuwan ko 4, in ya ƙoƙari ya 8 ko sai yanzu in ji tsoron sa. Bayan zan je in samu wanda shi ba shi ya tenuwa. Haba, ina kwakwalwanka yake ne? Ina kwakwalwanka yake? Wannan da ya tenuwan, da ya gama tenuwan, ni da shi watan za a tashi ba ma nan. Za a tashi ba mai ba ma nan. Kafin wannan ya zo, waye a wajen? Ya wuce ko bai wuce ba? To da Allah ba rashin hankali bai ka ji tsoronsa. Shi kuma Allah bai wucewa, kuma mulkinsa dawwamammiya ce. To ni wannan Allah nake tsoro, ba wannan ba, wannan bana tsoronsa wallahi, ba abin da ya haɗa ni da shi. Mala yake cewa qala ta'ala, Allah yana cewa tabarakallazi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Tabarakallazi biyadihi almulk, albarka ko ya tabbata ga Allah, ko kuma albarka daga Allah ne, wannan wanda mai mulki yake hannunsa, wa huwa ala kulli shay'in qadir, kuma lalle Allah mai iko ne akan komai, komai da ka sani. Kaga zo ka ce a wayannan suna da kaza, ku ba ku da kaza. A shi Allah addini yake so a tsayar. Mu tsayar da addini, za ku sha mamaki. A zuwa addini da gaske komai zai wuce. Wa qala, yake cewa Allah yana cewa qul illahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha. Yace ka ce Allahumma, lalle Allah malikal mulki, shine mamallakin duk wani mai mulki da ake shi a nan duniya. Duk wani mai mulki daga wane ne? Daga mulkin Allah ne. Tutil mulka man tasha'u, ya Allah kana ba mulki ga wanda ka ga dama, ba ga wanda ka so ba. Sha'a ba ma'anan so ba ne, ganin dama ne. In ka ce Allah yana ba mulki wanda ya so, wannan kuskure ne, domin arna suna samun mulki, kuma Allah ya ce bai san arna. To kaga ka lallata fasara. Allah yana ba da mulki ne ga wanda ya ga dama, shi yasa yake ba arna, yake ba dan demokradiya, yake ba kowa, shi ya ga dama ya wannan. Kamar da yake ba arne ruwa, yake ba yan demokradiya ruwa, duk ganin damansa ne. Wa tanzi'ul mulka mimman tasha, kuma lalle Allah kana me ƙwace mulki ga wanda kaga dama, sai ba arne ya amsa, sai ba yan demokradiya ya amsa. Yawwa, mulkin na Allah ne malam, mulki ba na wani ba ne, kai kawai ka bi Allah. Yace wa tu'izzu man tasha, Allah kana ɗaukaka wanda kaga dama. Eh, sai ga arne a unguwanku shi ya fi ku kuɗi, shi ya fi ku izza, shi ya fi ku mulki. Wannan duk ganin daman Allah ne, ba wai dan Allah yana son shi ba. Wa tuzillu man tasha, kuma Allah kai kake kaskantar wanda kaga dama. Za ka yi ganin arne da izza, ga musulmi da me da kaskanci. Wannan ganin daman Allah ne, ba wai dan arnan ya fi musulmin ba, ba wai dan arna ya fi waye musulmin ba. Biyadikal khair, ya Allah duk wani alkhairi daga wajenka ne. Innaka ala kulli shay'in qadir, lalle Allah kai mai iko ne akan komai. Yace fallahu jalla wa ala huwa malikul mulk, Allah shi ke baga mulki. Wa ammal muluku min bani adam, ya ce amma ga sarakuna na cikin 'yan duniya, wannan sarakunan da ake a duniya ko masu shugabannin nan duniya, fa inna ma mulkuhum ariya, mulkin su mai na kasassiyar mulki ce, mulkin su bai kai mulkin Allah ba. Kuma zaka sha labari ko kai da ko baka yadda ba, muka je lahira za ka gani, za ka ga me zai faru a lahira. Allah ya ce yu'ti Allah, mala ce yu'ti Allahu man yasha'u minhum, yana ba bayinsa mulki wanda ya ga dama a cikin su, thumma yanzi'uha minhum, sannan ya ƙwace a wajen su, wa yutiha lil akhar, ya ba wani. Shi yasa dan kaga wai mutum ya je yayi tsaya a takarar demokradiya, takarar kafirci, wai ya ci zaɓe, kai da yake sakare baka san me alkhairi a wajen Allah, ka ce kai wannan fa Allah ya duba masa. Wallahi muna zaune yanzu ya zama chairman, hayya baka san bala'in da yake ciki ba ne. Da haka babu wani abun burgewa a ciki, babu wani abu mai a zo a gani. Saboda Allah yana kwacen mulki ya ba wani. Fa huwa min babi tadawuli, shi mulki wani abu ne mai kai da komowa. Yau tana hannunka ko tana mai da ƙasar nan a hannun musulmai take, tana ƙashin daular Usmaniya. Lokacin da mai Binin Fodi ya ci ƙasan a hannun shi take. Lokacin da jikoki suka yi wasa suka sa shirka fa, sai Allah ya ƙwace ya ba mai, ya ba turawa. To mu ma yanzu kai da muke ku zo mu addini, Allah zai kwato ya ba mu. Kar ku damu da wannan abin da suke da shi.
Duk ƙaryan banza ne, ƙaryan hofi ne. Shi Allah bai duba zuci, bai duba komai. Me yake duba? Zuciya. Aikin me kake a zuciyanka? Kada ka damu da tanadi, kaka ce ai kaza ai kaza, duk aikin banza, aikin wofi ne. Wannan ba shi da wani tasiri a wajen Allah. Shi yasa mulki ba ta dawwama, mulki ba ta dawwama wallahi. Li kulli shay'in idza ma tamma nuqsanun. Duk abin da ya cika zai me? Zuba. Ka yi ruwa ka sa a kofi, in ya cika me zai yi? Zuba zai yi. Wannan shi ne. Shi yasa duk wani da ka sani bai dawwama. Na'am.
نعم. أما الملك الثابت الدائم الذي لا يزول فهو ملك الله جل وعلا. وحين تقوم الساعة يقول الله جل وعلا: لمن الملك اليوم؟ فلا أحد يجيب ولا أحد يتكلم. فلو كان لأحد دعوى لقال: الملك لي، ثم يجيب الله جل وعلا نفسه ويقول: لله الواحد القهار. ولا أحد يعارض في هذا، فالملك لله جل وعلا، وإنما يهب من يشاء شيئا من الملك مدة محددة، ثم إما أن يموت أو يؤخذ منه الملك أو يؤخذ منه الملك وينزع بالقوة.
Na'am. Mala ya ce, ammal mulku thabit, amma cikakken mulki wanda zai dawwama, adda'im dawwamamme, allazi la yazulu, wanda bai gushewa. Duk wani mulki na duniya wallahi na gushewa. Kai ma mai mulkin zaka me? Zaka da ita kanta duniya me? Za a tashi bata nan. Yake cewa la yazulu fa huwa mulku lahi, mulkin Allah ne kadai bai me?